Ko dai ya kasance waɗannan samari bayan shi wannan ya je ya shiga
الرجيم.
Baya za kuma.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
Allah ta'ala ya ce wa kadhalika a'tharna alaihim liyatasa wa kadhalika a'tharna alaihim liya'lamu anna wa'da Allahi haqq. Haka nan muka nuna wa mutane inda suke, muka nuna wa mutane gurin da waɗannan samari suke, liya'lamu anna wa'da Allahi haqq, domin su san cewa alkawarin Allah ta'ala gaskiya ne, wa anna sa'ata la raiba fiha, kuma cewa lalle alkiyama babu shakku a cikinta. Idh yatanaza'una amrahum bainahum, idh yatanaza'una amrahum wa bainahum amrahum, lokacin da suke jayayya tsakaninsu dangane da al'amarin waɗannan yara, game da al'amarin waɗannan samari. Faqalu ibnu alaihim bunyanan, sai wasu suka ce ku gina, ku tayar da gini akan su, rabbuhum a'lamu bihim, ubangijinsu shi yafi sanin halin da su suke ciki. Qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida, sai waɗanda suka yi rinjaye game da al'amarinsu sai suka ce lalle tabbas wallahi sai mun yi masallaci a kansu. A daidai wannan ayar muka tsaya jiya, inda muke maganar cewa wasu sun fake ƙarƙashin wannan ayar sun yi hujja da ita akan al'amura guda biyu. Al'amari na farko, halarcin gine kabari, wato bayan an binne mutum a kabarinsa, ko a gina wani ɗaki a kewaye shi a cikin wani ɗaki, ko wata ƙubba a sa shi a ciki bayan kabarin nasa. To wasu sun yi hujja da wannan saboda faɗar masu cewa Ibnu alaihim bunyanan, ku yi gini, ku tayar da gini a kansu. Suka ce wannan yana nuna halaccin a tayar da gini a kan kabari, ko a gine kabari, ko a yi masa rumfa, ko a masa ɗaki ta hanyar gini. To muka ce wannan ba zai zama hujja ba bisa ga yin haka. Akwai Sheikh Al'allama Abdurrahman ibn Yahya Al-Mu'allimi ya yi littafi mai suna Imaratul Quburi fil Masajid, afin nan Imaratul Quburi fi al-Islam, wato gina makabarta ko gina kaburbura hukuncinsa a musulunci. Ya yi doguwar magana, amma za mu taƙaita maganar da ya yi. Cikin maganarsa ya kawo wannan shubuha da wasu suka fake da ita wajen halatta wa mutane gine kabari, ba wai gina makabarta ba, gine kabari. A cikin abin da yake cewa a taƙaice, a dunkule, saboda littafin nasa yana da yawa, amma a dunkule abin da yake cewa, ya ce aka dubi siyakin ita wannan kissa ta Ashabul Kahfi da yadda Allah ta'ala ya ba da labarin su, za mu ga cewa wannan da suka aika zuwa cikin gari ya je ya kuma dawo, kuma al'amarinsu ya tonu. Al'amarin Allah ta'ala ya fallasa al'amarinsu. Duk da ba a gaya mana ba bayan dawo, bayan tahowarsu, Alƙur'ani bai gaya mana ba bayan ya taho da mutanen gari, ya aka ya aka ya aka me ya faru. Alƙur'ani duk bai mana wannan bayani ba, kamar yadda ajiya muka yi wannan jawabi. Illa iyaka za mu fahimta akwai wasu ihtimalat, akwai wasu abubuwa da za su iya su faru, su suka faru a lokacin. Ko dai ya kasance waɗannan samari